الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، الله أكبر.
السماء فهي يومئذ واهية.
Allahu azim. Allahu akbar. Ana cikin gabatar da wannan ainihin maudu'i mai albarka, sai Allah ya kawo manya-manyan iyaye na wannan makaranta mai albarka, wanda babban abin farin ciki ne a ce ana ainihin gabatar da wa'annan maulidai masu girma irin haka. An ga ainihin kasance babban ainihin kasance uban ma wannan unguwa shine Dr. Malam Talhat, wanda kowa ya san shi a wannan unguwar. Duk abin da ake gabatarwa na alkhairi zaka ga ainihin kasance yana himma a cikinsa, kuma zai zama ainihin kasance su ne uwa, su ne ma masu makarbiya a ciki. Muna masa barka da zuwa da shi da shauran ainihin kasance wanda suka gabato, wanda ban san ainihin ya kasance sunansu ba. Barka da zuwa. Kafin ainihin kasance mu fara ainihin ci gaba da gabatar da wannan shiri, za mu kira Malama Khadija Muhammad dan ainihin ta ci gaba da ainihin gabatar da malama wannan karatun Alkur'ani mai girma. Malama Khadija, aina Malama Khadija Muhammad? Khadija Muhammad.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا.
Yanayi na lokaci za mu ainihin kasance fara gabatar da wannan ainihin abubuwan da suke gabatarwa a wannan waje mai albarka. Shi ne kowa ya sani za a ba wa wanda suka haddace dukkanin waɗanda suka zo suka taru a nan. An taru ne domin a girmama ku, a ainihin kasance taya ku murna da waɗannan hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka samu ainihin kasance ta gomashin haddacewa. Wato ashe abin ainihin alfahari ne a ƙara maka ƙwarin gwiwa idan da ka haddace guda 200 ko ka haddace guda 500, ka haddace guda 1000.
Dan matsa mu hanya.
Ashe ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mafi alkhairin ku shine wanda ainihin ya kasance idan ya zo zai gabatar da aikinsa yakan duba menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin wannan aikin da zai gabatar. Wato kun fara samun daraja a cikin wannan ainihin duniya mai albarka, wato ku ƙara ƙwarin gwiwa duk da manya-manyan iyayenmu nan da kuma manya-manyan abokanmu da iyayenmu mata da maza sun zo don a girmama ku. To nan gaba wataƙila ina ji za mu girmama ku cikin kun haddace Alƙur'ani mai girma insha Allah. Ba tare da daɗewa ba za mu kira Malam Yasir Ibrahim domin shi ma ya zo ya ainihin gabatar da karatunsa. Malam Yasir yana kusa. Malam Yasir, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي ياسر إبراهيم أبو بكر من مدرسة مصعب بن عمير من فصل عمار بن ياسر. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم
Ga Abdulrahman can a can.
Maganar da suke yi kai, maganar da suke wa'annan su sauka daga kan, sun sauka wa'annan ina za su Su Abdurrahman.
Tambaya su suke cewa?
بن هاشم بن غالب بن عبد مناف.
Kawo nan. Kawo ki kawo. Kawo zan baki.
والده صلى الله عليه وسلم. والده صلى الله عليه وسلم ساكنه يوم الاثنين عام الفيل. صدق الله.
Allahu Akbar.
Sai ka rubuta.
Dangantaka kenan. Kun ga da ainihin manya-manyan mutane da manya-manyan bayin Allah da suka zo suka ainihin tsira masa ido. To sai ainihin yan kafare, amma da ya je gida zai fi bita, ya ta bita, ya ta bita, wanda nan gaban an zo zai gabatar da karatun nasa ba tare da ya samu wannan tangarɗa ba insha Allah. Muna ainihin yi wa manya-manyan baƙi da suka zo daga baya barka da zuwa. Yanzu za mu kira Malama Sadiya Abdulbasir ainihin domin ta zo ta gabatar da ainihin karatu ta mai albarka. Malama Sadiya Abdulbasir.
Malam bin Kabir. An gaya malam.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
To ina malam?
اسمي سعدية عبد الله من مدرسة مصعب بن عمير من فصل عمار بن ياسر. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم الموضوع في عبادة. قال سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمسة: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. صدق الله.
Allahu Akbar. Malama ƙoƙari wajen karantar da Alkur'ani da ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Sani, muna maka barka da zuwa. Yanzu za mu shiga ainihin cikin maudu'in kai tsaye. Za mu ainihin ya kasance roƙi babanmu, shugabanmu kuma jagoranmu, Dr. Talat, domin ya zo ya ainihin buɗe mana wannan taro da addu'a insha Allah. Barka, bismillah.
Salati 10 ga Annabi. Ku karanci Fatiha kafa ɗaya ga su yaran, Allah ya ƙara musu albarka, Allah ka tsare mutuncinsu, Allah ka ɗaukaka su, abinda suka yi Ubangiji Allah ya karɓa dan alfarmar wanda suka yi dan shi. Ku ƙara Fatiha kafa ɗaya ga su malaman, Allah ya dafa bayansu, Allah ka amintar da su. Wannan ɗawainiya da suka ɗauka na kulawa da tarbiyya da ilmantar da yaran nan, Allah ya karɓi abin da suke, Allah ya ba su ikon su ninka dan alfarma Alƙur'ani. Fatiha kafa ɗaya. Dukkanin wanda ya zo wajen nan Allah ya mai da shi gida lafiya, Allah ya sa mana albarka baki ɗaya, Allah ka mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ka sa mu cika da imani. Allah, wannan hali da ƙasar nan take ciki da duniya baki ɗaya, Allah ka yaye mana wannan kunci. Allah, wannan rashin zaman lafiya da muke ciki, Allah ka yaye shi baki ɗaya. Allah kuma ka gyara zukatanmu, ka ba mu ikon kiyayewa, ka kuma ba mu ikon tsarkake ta. Ubangiji ka amintar da mu duniya da lahira. Allah ya sa ranar mutuwar mu ta zama ranar farin ciki a tare da mu. Allah ka kwantar da mu cikin
ni'imarka, ka tashe mu cikin rahamarka, ka kuma amintar da makwancinmu dan alfarman manzo Allah. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلماتي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربي فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. اللهم ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka alkhairi. Babban uba na wannan makaranta kuma jagora ya kasance na ainihin ya kasance gaba ɗaya iyayen yara na makarantun jihar Kano kuma ka ce Gwale baki ɗaya. Allah ya saka da alkhairi, dakta. Bayan dakta ya ainihin gabatar da addu'a, za mu kirawo ɗaya daga cikin ɗalibai na wannan makaranta, Mubarak Ismail, domin ya zo ya karanta mana Alkur'ani mai girma. Malam Mubarak in yana kusa, aina Malam Mubarak? Wanda malam ainihin Muntari aka ce zai yi sharhi, ban ga ainihin Malam Muntari Liman ya ƙaraso ba, wanda shi zai yi sharhi, ban sani ba ko yana kan hanya. To amma dai akwai manya-manyan malamai wanda za su iya ainihin sharhi. Ga babban malami nan Malam Abba a kusa, ga kuma Malam Sani Khalid nan, wanda kowanne jigajigai ne na makarantu na Islamiyya, suka zo su karfafi wa'annan yaran domin ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen karatun Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Mubarak, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي مبارك إسماعيل من مدرسة مصعب بن عمير من فصل عمار بن ياسر. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم الموضوع في القرآن الكريم. يؤمن المسلمين بأن القرآن الكريم أنزله على خير خلقه وأفضل الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، كما أنزل غيره من الكتاب على من سبق من الرسل. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده قوله: إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله. وقول سبحانه وتعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Allahu Akbar. Malam Mubarak, Allah ya saka da alkhairi. Kuna ji yayi ta zazzago larabci da kuma ainihin kalmomi na Alkur'ani mai girma, wanda ainihin duk wanda baya zuwa makaranta, wanda shi in an tura shi makaranta sharholiya yake zuwa, ba zai iya wannan abin da ya gabatar ba. Wato wannan abin ainihin a yabawa irin wa'annan malaman ne masu gabatar da irin wa'annan karatuttuka, wanda in ainihin da yaro a gida yake ba lallai ne ya samu wannan albarkar ba. To yaya za a iya kasance wajen yaba musu shine a ƙarfafa gwiwarsu domin ainihin yadda za a zama an shiga cikin lamarin sosai da sosai. Muna fatan Allah ya sa musu albarka ɗaliban baki ɗaya. Muna neman Malama Zainab Muhammad. Zainab Muhammad ita ma za ta zo ta yi mana maudu'inta ba tare da daɗewa ba. Malama Zainab, bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اسمي زينب محمد من مدرسة مصعب بن عمير من فصل آسيا بنت مزاحم. اليوم إن شاء الله سأقدم لكم الموضوع في التوحيد. المسلم يؤمن بالله تعالى أنه يصدق بوجوده تبارك وتعالى، وأنه عز وجل خلق السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء لا إله إلا هو. وقول الله تعالى بنفسه من وجوده: بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا إلى آخر. وقوله لمن نادى موسى عليه السلام: بسم الله الرحمن الرحيم. يا موسى إني أنا الله رب العالمين. وقول: بسم الله الرحمن الرحيم. إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. وقوله لمن نادى، وقوله في وجوده تبارك وتعالى، وقوله في وجود رب سواء في السماوات أو في الأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون.
Allah ya saka a Malama Zainab da alkhairi. Wanda zai mata sharhi shine Malam Aminu Ibrahim Saleh, wanda Malam Aminu banga ya gabato ba, ɗaya daga cikin jagororin makarantar Ulumul Qur'an. Sai dai ga ɗaliban nasu sannan gaga gaga manya manya, amma bai ƙara su ba ba ɗaya daga cikin malaman, Malam Abba, domin ya ainihin ya kasance ɗan wakilci Malam Aminu. Malam Abba na san ba zai ki ba insha Allah. Dan ba shi abin magana. Allah rama ba shi abin magana. Yawwa.
Salamu alaikum warahmatullah.
Kai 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 kai.
Shi magana kan tauhidi magana ce babba. Wajibi ne mutum ya san waye mahaliccinsa, ta nan ne zai san yadda zai iya bauta masa. Kamar yanzu idan an ce maka waye Ubangijinka, za ka ce Allah. Waye mahaliccinka? Allah ne. To ta yaya za mu gane cewa Allah ne ya halicce ka? To dole sai ka je makaranta, su kuma malamai za su nuna maka cewa ga ayar da take cewa Allah ne ya halicce ka. Allah yana cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum ba da aljan sai dai dan su bauta. To me ake nufi da cewa su bauta min? Abin da ake nufi yuwahhidu.
A'a.
A'a, Ammaru, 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 saboda su ba aka ajiye
Iyayen su kuma bai samu gurin zaɓe, yanzu ya zai.
To, kada ya ku kwashe ta ba. Na ina wuni, an wani lafiya.
Ba shi da mata, haka nan ba shi da ɗa. Wannan ya kamata kowanne daga cikinmu.
A'a.
Ko waɗanda ba su je makaranta ba, ba su karatu ba, suna jan haushi, shi yasa ba a yi masa kabbara ba. Amma idan kuna zuwa makaranta, ku ƙara masa kabbara lafiyayya guda ɗaya. Ina gode yan albarka dan ainihin kasance wanda ba sa zuwa makaranta ba sa kabbara. Allah ya muku albarka. Bayan ainihin kasance ana ci gaba da gabatar da wannan maudu'i mai albarka, sai ga manya-manyan ɗalibai na ainihin makarantar Ulumul Qur'an wanda suka samu halatta a yanzu yanzu nan. Muna wa babban malamin su ba Malam Abba nan na hango shi ma, muna musu barka da zuwa da fatan ainihin kasance an ƙara so lafiya. Za mu ci gaba da ainihin karatun Qur'ani ne mai girma kamar yadda aka tsara. Nusaiba Habib, Malama Nusaiba Habib, aina Nusaiba Habib? Ina Malama Nusaiba?
Annabi gayatul kuswa, annabi rahatul arwa, annabi kashifu.